Bismillahirrahmanirrahim. Wani irin kuka ne ya ƙwace mishi tare da kankame ta a jikin shi don bai taɓa jin tausayin wani ba bayan Sidira. Yau gashi an haɗa mishi kwama tala a gidan shi, matar shi ta sunna. Zama ya ci kuka babu wanda ya hana shi, sannan ya miƙe tare da barin falon yana da nasa ne mara iyaka. Domin ya san abin da ya yi ne ya dawo mishi, kuma Allah ya yi gaskiya, tabbas gashi ya gani da idanuwan shi. Kallon juna muka yi da Saratu wacce take sharan kwalla, na gyaɗa mata kai a hankali ta miƙe tare da nufar hanyar gidansu. Har zuwa cikin ɗakin shi ta same shi yana zaune ya haɗa kai da gwiwar shi. Zuwa ta yi ta zauna a kusa da shi tare da riƙo shi ya kwanta a jikinta yana mai farkewa da kuka. Har da shashekan kuka ba ta hana shi ba, asali ma shafa bayan shi take a hankali. Bata kuma hana shi kukan ba, haka suka zauna kafin ya ɗago kan shi ya kalli inda yake. Haka kawai ya ji kyamar gidan baki ɗaya, da sauri ya miƙe tare da riƙo hannunta za su fita daga gidan. Nadira ta shigo. Wani irin kallon banza ta yi musu tare da jan tsaki tana kallon Saratu. Kasa haƙuri ta yi ta finciko ta za ta sake ta tare da cewa, "'Yar iska, karuwa." Ture ta yi daga jikin Saratu tare da rungume ta, ya rasa me zai mata ta ji ciwon abin da ta yi mishi, ya ce mata, "Mun gode." Daga haka ya wuce abin shi. Kamar da wasa ta kama ihu tana faɗar wasu maganar banza tare da cewa Sidra yadda ta gama da Alim da karuwanci, haka shi ma Saratu ta gama da shi, don haka sai ta ga ƙarshen Saratu. Ba su kula ta ba, suka bar gidan baki ɗaya. Haka suka shiga motar, yana tafiya hawa yana zuba a idanuwan shi. Duk da laulayin da take bai hana ta ijiye shi a gefe ba, tana ci gaba da saka hannun shi akan motar suna tafiya a hankali. Karfe 5 na yammacin ranar suka isa gidan Alim da yake unguwar Sharaɗa. Tun da ya shiga cikin gidan ya nuna mata ɗakinta, bata kuma ganin shi ba, sai dai za ta ji ya ijiye mata abinci zai kuma fita abin shi. Abin da ya faru ya kuma saka shi zama wani irin mutumin kirki, sai gashi har da tare gemu a fuskar shi, jikin shi kai za haka ka fahimci ya gama tsorata da rayuwar duniyar nan. Duk abin da zai faru ya gama faruwa, amma abin da Nadira ta yi mishi kamar fenti ta yi mishi mara gogewa. Ta yi mishi tambari sosai, ta kuma goge mishi kashin kaza a rayuwar shi. Duk wani abin da za a ce daga baya ne. Don a yanzu yana tsoron Allah, yana tsoron mace, kuma baya ga haka abin da ya kuma fahimtar da shi da laifin shi, domin ya ɓata ƙofar bin wasu mazan, haka ya kuma girgiza mishi zuwa lokacin da ya fahimci laifin shi ne mafi girma akan abin da ya faru. Can dutse kuwa, mahaifin na darasi da aka dangana da shi ga asibiti domin zuciyar shi kan ta kusan bugawa, ƙarshe takunkumin numfashi aka saka mishi. Yana kwance ne, amma yana zubar da hawayen bakin ciki. Aminin su ya kama da yar shi. Silan yar shi da bai da wata ko wani bayan ita, yau abokin shi yake kwanciya da ita. Me yi wa Abubakar da zafi ne? Me Ma'aruf ya yi mishi da ya zaɓi lalata masa tarbiyyar gidansu? Ashe abin da Ma'aruf ya ɓoye mishi kenan, yana kallon shi yana kuka. Haka yi ta kuka, numfashinsa yana kaiwa da komowa. Hafijajin Nadira ta iso asibitin. Ganin halin da mahaifinta yake cike sa da kuka kamar mai tana zaune har yamma, sai da mamanta ta kore ta sannan ta koma gidan. Da ƙofar gidan ya tsaya cak yana kallon ta za ta shiga cikin gidan. "Ki haɗa kayan ki, ki nufi gidan iyayenki domin ya sake ki." A firgice ta juya, jikinta na rawa. "Kai waye da aka ce Amin ya sake ni? Baka isa ba wallahi." Ta kuwaye gabanta cikin isa ya ce mata, "Na isa kuma har na wuce, don saboda dangantakar iyayenmu na ɗaga miki kafa. Hatta kayan gidan duk sai na saka an watsar da shi, ƙazama kawai. Ina ruwanka da ni? Ke ki ja bakinki tare da barin gidan nan kafin raina ya ɓaci. Allah ya shirya ki, domin mahaifinki ya san cewa kina bin maza. Balle kuma Twins Bros ya sani ki fita a rayuwar shi. Saboda babu ma inda kuka dace ki je can, Allah zai bi mishi haƙƙin shi." Jikinta ne ya ɗauki rawa ta ce, "Kana nufin kusan abin da yake faruwa a tsakaninmu da Alhaji Abubakar?" Wani irin kallo yi mata sannan ya yi kufa tare da barin gurinta yana gaya mata ta bar gidan kafin ya zo yi mata rashin mutunci. Ko kayan saka bata ɗauka ba, ta juya tare da sake kuka domin a ganinta kamar sharri ya yi mata. Ta je gidansu babu kowa, dole ta koma gidan ta kwaso kayanta tare da Janan wacce bata san komai ba tana kuka, ita za ta zauna a gurinsu. Mami da ƙananta asibitin ta koma idan ta samu mahaifinta yana zaune, ko kallon inda take bai yi ba, kuka take ya ɗaga mata hannu. "Dad, amma Alhaji me yasa ka hana ta magana? Kaga yadda ya zo cikin tashin hankali." Murmushi yayi sannan ya kalle ta. "Na san abin da ya sa ta kuka, kuma na san abin da za ta iya faɗa. Ki tambaye ta waɗannan yaran na waye, na Amin ne ko na Abubakar ne?" Wani irin bugu kirjinta yau ta ɗago da mungun sauri tana kallon mahaifinta. "Yara na ne, ba sai ta faɗa ba, so ban ga wani abin ɗaga hankali ba, kuma zan tafi da ita, kar ka manta. Na taɓa gaya maka ni ko Allah bai bani haihuwa ba, kun haifa min yaran da za su iya yi min komai. Gashi ka haifa min yarinyar da na maida ta dadiro na. Ka san harka da matan aure ya fi daɗi sama da ka yi da 'yan mata ko zawarawa.
Don haka za mu tafi, ke mu je ki bar kukan nan. Murmushi baban ta yi sannan ya ce, insha Allah kamar yadda ka lalata min rayuwar 'yata tal, Allah sai ya dube ni ya bi min haƙƙina. Na gode na amanar da muka ba wa junanmu. Kasa magana ya shiga shakuwa, haka mahaifiyarta ta ɗauko ruwa ta bashi, yana kallon Nadira take kuka wiwi. Tana fita bakin shi yana karkace tare da faɗuwa daga gadon. Abin tausayi, haka mamanta ta fita tana kiran likita. Da sauri aka shiga bashi taimakon gaggawa. Tunda suka shiga motar yake kallon ta, bai kuma sake mata fuska ba. Sai da suka isa gidan shi babu kowa sai masu aiki, domin Hajiya Sakina ba ta gari. Don haka ya shiga da ita wani ɗakin Hajiya Sakina ya ijiye ta, sannan ya fita daga gidan. Bai kuma dawowa ba sai dare tana barci ta je yana lalubar ta. Buɗe ido ta yi ta gan shi sanye da baƙaƙen kaya, ya ɗaga wani abu yana mata wani surƙulle. Tana son tashi ba ta iya ba, ko mata ta kwanta. Haka ya gama mata shirman sannan ya juyar da ita. Da ƙarfin tsiya ya shiga cikinta bayan gari, wato ta duburanta yake da ita, sai da ya iyayen shi sannan ya fito da sauri ya tura mata wani baƙin ruwa a cikin duwawunta. Sannan ya fita abin shi, yaran shi kan tuni ya nema musu nani suka bar gidan da su, dan ba zai bar su da uwarsu balle ta koya musu mangon halinta. Yana fitowa ya ɗauki laptop ɗin shi ya fara binciken kamfanin da ya sayi kaya a gurin su, ya ga an rufe shi, take cikin shi ya kama rawa. Duba saƙon da aka turo mishi ya ga an ce mishi haƙƙin mutane ba za su barka ba. Don haka kar ka damu kanka da abin kamfanin bogen damfara ne fa wannan, sannan ai mun dawo maka da sauran canjin ka. Zubewa yi cikin tashin hankali ya fara ihu tare da birgima, sai da yi dan kan shi ja bakin shi ya shiru. Kamar wanda yake tunani ya tuna ashe an taɓa bashi aiki daga mai gadin wancan gidan, bakin shi yana cikin motar shi. Da sauri ya fita ya duba ya samu kuɗin shi da ba su wuce miliyan 9 ba ya gani. Da ya tuna yadda ya haɗa baki da mutane akan yana bin Alhaji Ma'aruf bashi, kamar zai yi hauka haka ya ɗauki kayan ya koma gidan shi. Tun daga ranar ya saka Nadira a gaba da mungun masha'a, ya zo ta gaba ya zo ta baya. Lokaci guda ta fara abu kamar mahaukaciya, ta shiga ganin shi tana komawa gefe tare da kuka da ihu, ta yi ta susa jikinta tana gurnani sakamakon abin da yake zuba mata ta duwawunta, har zaka gan shi yana yawo a jikinta kamar wani kadangare. Kuma bai fasa ba, dan ya saka a ran shi ba zai bar ta ba sai buƙatar shi na zama dan majalisar dattawa ya tabbata. A yau aka gabatar da karin Sajiya Surayya da Hindatu, Ali da Faruk tare da Musa da wasu gungun 'yan iska. A bisa laifin kisan kai da zamba cikin aminci. Abubuwa da yawa wanda suka aikata da ke ba su da kowa da zai tsaya musu, kuma suka amshi laifinsu, don Hajiya Surayya ta fara kamar hauka. Ya Hindatu kuwa haka kawai kafar ta shiga zubtarewa yana gutsurewa. Daga karar aka yi zuwa ran 21 ga watan Maris na shekarar nan. Bayan an taso momi ta riƙe kunnen Alim tana faɗin, wato san ban isa da kai ba ko? Na ce ka janye amma ka ƙi. A'a momi, gwara na miƙa su ga hukuma, sun yi yunƙurin kashe na Allah bai nufa ba, sun kuma yi nasarar kashe Abba tare da Gali. Haƙƙina ne na tsaya musu abu haƙƙin jinin su, sannan baki ji abin da Hajiya ta faɗa ba ne? Su ne suka aikata komai. Ni ana yanke musu hukunci zan koma da matana can. Twins Bros ya zauna nan dan ba zai tafi ya bar baya da ƙura ba. Akwai ƙannan mu mata zai iya tsaya musu, sauran kuma mu je mu tuƙa da matana. Sannan zan tafi da Ashik da Asid tare da Abdul Samad, Jalil da Jalal za su zauna a nan. Su ma karatu zai sani tafiya da su. Idan an yi hutu za su zo gida su kuma Jalil da Jalal su zo mana hutun an raba kenan. Don haka Ummi kina da damar yin auren ki baki da kes. Ga Hajiya ga Mummy za su kula da gidan. Idan da hali ma ki dawo gidan mun da zama dan babu abin da zai kuma faruwa. Matar Gali ita ma za ta ijiye yaran ta yi tafiyar ta. Insha Allah kula da ƴan uwanmu haƙƙin mu ne. Naji amarya tana cewa ba za ta yi aure ba. To da sauƙi za ta iya zama insha Allah, babu abin da za mu gaza musu tunda Allah ya ba mu rufin asiri. Sai kuma kun taya ni bikon sadara don wallahi ba shi take da ni. Babu ruwanmu, ka je can ku ƙaru ta, inji Hajiya. Tsohuwar nan kina da matsala, ki taya ni roƙon kishiyarkin nan dai. Wai ina wancan mara dariyar ne? Dariya ya shi ma saboda tambayar Hajiya. Matar yana can Kano ne domin akwai gidan motocin shi a can yana ƙoƙarin inganta su. Kwafa ta yi bayan ta ɓangare goranta. Wayyo Allah na, wallahi na tana da inna wuro. Tana taunawa kana jin wani kurus kurus har ya gama ta ce, dan banzan ayu, Allah ya sa kar ya barar da cikin yar mutane. Dan na idanun shi a tsakiyar kai yake, dan ba zai lura da cikin jikinta ba, zai ta gwagurar ta. Ga baki ɗaya Amil ya koma wani iri, musamman yadda yake kallon sarari, ganin yake kowane lokaci za ta iya cin amanar shi ita ma. Don haka ya daina kula da ita, duk abin da yake faruwa yana da labari ta bakin Alim, amma ya ƙi ya saurari matar shi, gata tana buƙatar kulawar shi, ga baki ɗaya ta kuma lalata sai karan hanci. Gashi babu wayan da za ta gaya wa Sidira. Yana zaune a gaban laptop yana karatun shi, ta fito daga cikin ɗakin hannunta riƙe da cikinta, tana zuwa ta zube a cikin shi tana wani irin amai. A rikice yake kallon ta sannan ya ce, me ke damun ki?
Dan Allah ka kai ni gida, dan Allah ka kai ni wurin Sadra, kaji wallahi mutuwa zan yi wata rana. Shiru ta yi, jikinta yana rawa sakamakon jin zubewar abu a gabanta, kuka ta fashe da shi da mungun ƙarfi tana riƙe shi. Can kuma ta shiga wani irin ajiyar zuciya, jikinta na kirma. Daga ta yi kawai sai ga jini sha baya ta yi da kanta, idanuwan tana komawa fari. Rungume ta yi sosai a ƙirjin shi ya rikice, haka ya koma ɗakin shi ciro bedsheet ya naɗe ta a cikin shi. Sannan ya fito da ita cikin mota suka nufi asibiti da ita. Abin tausayi, an karɓe ta cikin kulawa da jajantawa. Aka shiga da ita, sai ce musu yake, "Dan Allah kar ku bari na rasa ta, ita ce saboda ta rage min na farin ciki na." Duk sai ya ji babu daɗi saboda rashin adalcin da ya yi mata. Ita bata mishi laifi ba, amma ya hukunta ta da laifin wasu. Ga waɗanda zai hukunta bai hukunta su ba, sai yarinyar da ta bashi rayuwarta da kanta. Duk saboda ya zama farin ciki. Ya rantsa idanuwan shiga abin da yake faruwa, jigar ka samu jinin ya tsaya, amma likitan yake gaya mishi bebin yana nan bai fita ba, damuwa ce ta yi mata yawa tare da faduwar gaba. Amma insha Allah babu abin da zai samu bebin da mamar bebin. Sannan tana buƙatar hutun wata 4. Murmushi sannan ya kira Alim ya gaya mishi abin da yake faruwa. Fada sosai Alim ya yi mishi tare da cewa ya rena kyautar da Allah ya yi mishi banda rashin godiyar Ubangiji. Shi da kanshi ya gaya mishi Saratu shi ya fara kafa tarihinsa a kanta. Amma baki ɗaya ya juya mata baya. Wato ka yi laifi don Ubangiji ya hukunta ka, shine kake blaming poor girl. Yarinyar da zaka iya saka mata wuka a wuyarta bata san kowa ba sai kai. Haba Alim, ina laifinta, me ta yi maka? Wallahi baka taɓa bata min rai irin wannan lokacin ba. Kai ma ka ɓata yaron mutane, amma kake zargin ko matarka za ta zama ɗaya daga cikin su. Allah yana son ka da rahama ne ya sauke haƙƙin yaran akan Nadira. Da bai son ka da rahama, wallahi da zai taɓa baka Saratu mace har mace ba. Sau da yawa muna mantawa da waye Ubangijinmu. Abin da ka yi da wasu aka maida maka bashin da ka ci, da Allah ya so sai ya saka ita ma Sararin ta zama kamar yadda Nadira ta zama, kuma babu abin da ka iya saboda shi ya isa yayi. Kana da imani, shi yasa Allah yake taba shi ya ga yadda za ka kasance. Idan baka da imani, Allah sai ya barka kai ta bankaura a rayuwarka. Wannan yanayin yana faruwa da kowa, sai kaga kai kaɗai kamar ba a ƙaunar ka, kuma wallahi ka ji kamar duniyar ka fi kowa matsala. Amma da zaran haka ya faru, ka bar wa Allah Ubangiji ikon shi. Ka ce akan me yake jarabtar ka. Sheikh Ja'far Muhammad Adam marigayi ya ce, wallahi ko a iya Najeriya aka barka, tabbas Allah ya jarabce ka da muhimmiyar jarabawa. Kana da saurin fushi, kana yanke hukuncin cikin fushi. Bai dace ba, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya fushi to ya ambaci sunan Allah. Ya kuma ƙara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin fushi daga shedan ne. Amma kullum aka yi abu sai ka yi fushi, inna lillahi, it is me nake rubutawa fa, kuma halina ne ya ilahi. Ka koyi halin haƙuri mana, ka koyi haƙuri da abin da zai zo maka. Yanzu me ribar fashin da kai da ita? Gashi kuna shirin rasa kyautar da Allah ya yi muku. Haka yi ta mishi nasiha tare da nuna mishi yarda da kaddara, har yake gaya mishi ai idan duniya da gaskiya ya kamata a ce ya fahimci abin da ya faru da su. Sannan suka yi sallama da shi. Jikin shi a sanye ya shiga ɗakin da take, yana shafa goshinta wanda gashi yake kwance lif-lif. Murmushi yana jin wani irin ƙaunar ta a ran shi. Yarinyar ta yi iya ƙoƙarinta akan shi, amma ya gaza gani. Lamshi idanuwan shi tare da shafa fuskarta, tare da alƙawarin bata farin ciki a rayuwar auren su. Jiya mishi ƙiya ta yi lokacin da suka kai yaran allurar rigakafi. Amma bai na baki haƙuri ba ko? To fushin na me? Yau sati 4 kenan kina kira ni, ko tausayi na baki je mu je can gidana da yake. Ka wuce da ni gida, bana buƙatar zuwa ko ina, na gaya maka. To me ne yi miki? Me na tsare miki? Akan yayana rayuwa ne abin da yake zargi na, idan dan shine na ji ba zan kuma ba. Ƙura mishi ido ta yi cikin damuwa sannan ta ce mishi, kawai bana jin daɗin yadda kake nuna wa duniya cewa zaka iya komai akan mu. Na san ba laifi ba ne, amma please kar ka ɗauki matakin haka a matsayin shine kariya a gare mu. Idan kai haka baka san ta inda Allah zai daga darajar ka ba. Dan Allah ka yafe musu ko dan albarkacin zumunci da kuma iyalansu. Idan ya so sai ku tattara ku bar musu gidan, na san ba komai ba ne a cikin arzikin da Allah ya baku. Iya arzikinka da kai zai riƙe wasu jihohin, balle kuma na san Ubangiji zai kuma buɗa maka wata hanya. Ka duba abin da nake nufi, ka ji shine damuwata, ba fashi nake da kai ba. Kai da aljanna ta take da ƙarshen kafar ka. Akan me zan zama mara adalci da kin Allah? Don Allah na roƙe ka, domin waɗannan kyautar da Allah ya baka, ka dubi girman shi da isar shi. Ka yi haƙuri, na san an yi laifi, amma ka yafe masa don Allah. Daga cikin wasu ayoyin Alkur'ani da Allah madaukakin sarki ya saukar, akwai wani matsala da ta faru da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sharrin da aka yi wa Nana Aisha. Sharrin da ta girgiza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharrin da ba dan Allah da kan shi ya wanke Nana Aisha ba, babu wanda ya sai wanke ta. Da yawa sahabban da suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara ya rabu da Nana Aisha bai ce komai ba. Sai lokacin da ya saye da Usman ya ce mishi, ya Rasulullah, ni ana shawarar me zai hana ka bar Nana Aisha ta koma gidansu? Sannan ka duba yadda mahaifinta ya daina fitowa majalisar nan, sannan kuma ka yi haƙuri, na san da ciwo.
Amma ka yi haƙuri ka jira abin da Ubangiji zai saukar akan abin da zai faru. Manzon Allah ne fa, amma a lokacin yake cewa banda an karar da shi da Sayyidina Usman yayi, tabbas da ya aikata abin da ba zai taɓa mantawa ba. Saboda a lokacin babu wanda bai bashi shawara ba, don haka da Nana Aisha ta roƙe shi ya bar ta ta koma gidansu, kuma ya amince. A lokacin zaman Madina ya kwanta ta iyayenta, saboda kowa ya san yadda mahaifinta yake da manzon Allah. Domin da aka ce a cikin maza waye ka fi so, ya ce Abubakar, a cikin mata ba ka fi so, ya ce Nana Aisha. Yau sai ga abin da ya faru wanda sanadin haka ya jefa zukatansu cikin damuwa da jimami. Kafin Allah ya wanke ta tare da bayyana mutanen da suka mata sharrin, kuma abin mamaki, daga cikin mutanen da suka mata wannan sharrin dan dangin babanta, wanda saboda haka mahaifinta ya fusata tare da cewa ya janye tallafin da yake ba su tare da daina musu wasu hidindimu da yake yi masu. Nan kuma Allah ya saukar da wahayi akan a gaya wa Sayyidina Abubakar kar ya fasa abin da yake, domin shi kaɗai ya san ladan da yake samu. Don haka na gaya maka haka ne akan ya zama hujjar da za ka yi haƙuri, Allah sai ya yi wa rayuwarka albarka ta wani gefen don Allah. Murmushi ya sannan ya ce mata, zan samu alƙalin amma da sharaɗin za a bani cin hanci da rashawa. Ya faɗa tare da ɗaga giran shi duk biyu. Dariya ta yi sannan ta ce mishi, ban yi 40 ba, me za ka samu daga gare ni? Amma na ga kin fara sallah, kuma can da aka yi sallah komai ma zai faru, dan Allah a bani haƙƙi na karna fara zama wani irin abu. Amma yaran fa? Kar ki damu da su, insha Allah duk abin da zai yi dan yana son ummansa ce kuma jikin ummansu. Ɗauke kai ta yi cikin jin kunyar shi tare da sake murmushin farin ciki irin dacen da ta yi. Alhamdulillah ta faɗa a ranta, domin ko babu komai Allah ya bata ni'imar rayuwa ta hanyar sauya mata bakin ciki. Alhamdulillah, ko yanzu na karkar labarin nan na san sako ya tafi yadda ya dace. Insha Allah mu haɗu a next page. Ku yi haƙuri, yau ɗin nan hidimar gida da iyali suka hana ni fahimtar rubutun da wuri. Zan taimaka maka. Amma ni dai ka rufa min asiri, kar ka haɗa min aikin da babu mai taya ni sai Allah kaji, ta faɗa a marairaice. Murmushi sannan ya ce bata, kar ki damu, insha Allah ba zan jima ba. Murmushin ta maida mishi tare da gyaɗa kanta. Tana wasa da zoben auren su, kallon ta yi cikin natsuwa sannan ya ce mata, har yau zoben yana nan a hannunki kamar yadda na kasa rabuwa da nawa. Wani fasali ya ja sannan ya ci gaba da cewa, ban taɓa kawowa za mu kai har haka ba. Muna tare, alhamdulillah, Ubangiji ya ƙara mana zaman lafiya. Haka suka yi ta hira har suka isa wani babban gidan da ya gina musu kamar wanda mutane 10 za su zauna. Hannun shi ta ji a kugunta ta mai da kanta ƙirjin shi tana faɗin, "Thank you, honey." Sake kankame ta yi tare da cewa, "You deserve it." A hankali ya riƙo ta suka shiga cikin gidan tare da bin tsarin gidan. Wani irin kuka ne ya zo mata tana kallon zanen hotonta. Lalle bawa baya zanawa kan shi zanen kaddara sai abin da Allah ya zana mishi. Juyawa ta yi tare da kifa kanta a ƙirjin shi tana kuka, rungume mata yayi sannan ya ce mata, babu wanda ya isa tsere wa kaddarar shi, haka ya isa kowa fahimtar ƙarfin ikon Allah. Tun daga bakin ƙofar na fahimci irin ɓannar da bawan Allah nan yayi da kuɗi har zuwa ɗakin da ya ware mu. Na wanda za a haɗa ɗakuna biyu, karewa gidan gadon da yake tsakiyar ɗakin gefe closet da kayan miro ne. Kasa magana ta yi tana kallon yadda aka saka komai cream da golden. Hannu ya kai yana shafa fuskar ta tare da sumbata wuyanta zuwa haɓarta tare da sauke wani irin hot kiss. Yana ɗan cizon ta kamar zai cinye mata gudun. Rike shi ta yi gam saboda yadda ta da mata tarzoma. A hankali ya janye skirt ɗinta sama tare da kallon yadda ta rufe idanuwanta, hannun shi ya kai ciki ya zare mata yar karamar pant ɗinta. Yana sumbatar goshinta tare da matsa nonuwar yana wani jin iska. Bai tsaya ko ina ba sai da ya kai hannun shi hedikwata ɗinta sannan ya kuma sumbatar lips ɗinta. Kamar za ta yi kuka, musamman da ta jiyo hannun shi a cikin hall ɗinta. Yana wasa da cil ɗinta, buɗe mishi jiki ta yi a hankali ya miƙe tare da cire mata kayanta. Ya bar ta daga ita sai bra, shi ma saboda kar ya taɓa su ne ruwa ya zubo. Amma kuma bai hannun shi squeeze ɗinsu ba. Yana yi yana wasa da shugabar ƙaramar hukumar wandon shi a saman cil ɗinta. Wani irin ajiyar zuciya take saukewa, tana kuma tura mishi jikinta. Ya kuma karkadawa kawai sai cewa ta yi, "Dad, a nan zan yi fitsari, don Allah ka cire hannunka na je na yi fitsari." Sai yake jiyar da ita wannan daɗin, domin an ce mishi da zarar mace za ta fara squeezing zai iya shiga jikinta yana natural exercise da ita. Da haka ya ci gaba da yin haka da ita tare da kallon yadda jikinta yake rawa, musamman nonuwarta. Bai san lokacin da ya zamar da bra ɗin bai ci gaba da kallonta babu kaya. Yana kuma girmama kyau da irin halittarta mai shegen kyau. A hankali ta fara wani irin farar da sauri ya ciro bakan damiyar shi cikin wani irin kulawa ya shiga neman hanyar wucewa. Ita ko sai wani harba take tare da haniniya kamar za ta ci babu. Wani shegin nishi suka sake once tare da wani irin ƙara. "Baby, me suka baki dan Allah?" "Lollipop ɗina ya ki shiga wallahi. Ban sani ba ni dai, dan Allah ka bar na yi fitsari." Duk da kewa ya danna a guje sai da ta fasa ihu tare da kankame shi tana cewa, "Wayyo Allah na, za ka kashe ni wallahi, da zafi."
Ba so na ba ne, wurin ya matse ne sosai. Baby, ni ma na ji zafi. Ya shiga neman bakinta. Wani irin kuka ta saka saboda jin yadda yake kuma nutsa ta kuka take tare da cewa, "Daɗin anin, dan Allah kai min a hankali, wallahi zaka ji min ciwo." Bakin shi ya hada da nata ya shiga bata wani irin shegen mobin. Sake kankame shi ta yi tana kukan kirsa da kisisi na kukan daɗi mai saka mai gida kar ya gado ban shirya ba. Tun tana cewa wai wai wai, sai ga Sidra tana ƙara bunƙasa mishi tare da faɗaɗa mishi kanta. Gaskiya kin biya ni da yawa, gashi sarkin yaƙi na ya sauka ya kenan. Da kai da wuya duk mallakar kaya ne, duk abin da kaga ya dace ka yi da ni babu abin da zai ce maka. Sake haɗa bakinsa ya ɗago ta tare da zuba gwiwarsa a saman gadon yayi kamar ya ɗauke ta, sannan ya janyo filo ya saka a waistin ɗinta, ya kuma saka mata wani. Ta ɗago kaɗan sannan ya ji daɗin zirara mata shugabar ƙaramar hukumar wandon shi har yana taɓo mata kamfanin sadarwa. Kawai tana tare da shi ne don ta mishi alƙawarin amincewa za ta ba shi dukkan goyon bayan da ya buƙata. Tun ƙarfe 10 na safe bayan Allah nan ya tura ta ɗaki, bai ƙyale ta ba sai ƙarfe 12 na rana. Jiyar da ita iya gai da fuskar ta yi zunzurutun ta sha kuka, rungume ta yi tare da caki haƙuri. Girgiza mishi kai ta yi sannan ta ce mishi, "Wallahi babu haka a tsakaninmu, domin haƙƙinka ne ka amsa. Nawa dai dole na yi haƙuri da kai, kai kuma ka sassauta min," ta faɗa a raunane. Domin jin yadda take jin ƙasar ta kamar yana ci da wuta. A hankali ta miƙe za ta toilet, ta ɗauke ta cak suka nufi banɗaki. Da kan shi haɗa mata ruwan zafi ya saka ta lumshe idanuwan ta yi sannan miƙar da ƙafar ta cikin ruwa tana sauke ajiyar zuciya. To sai ta bashi, idan har haka mata suke da haƙuri to tabbas Sidra ta cuta, domin gashi ta ɓoye cutarwar ta bayyana jin daɗinta. Murmushi ya yi sannan ya shiga cikin ruwan shi ma ya zauna tare da gyara mata kwanciya a jikin shi. Malamar sai ga ta ta buge da barci. Ciro nonon ta yi ta saka wa Anim a baki domin anan tana shan hannunta. Murmushi yi sannan ya ce mata, "Ki yi haƙuri, idan kika yi sallah sai mu kwanta ko tun da kin biya bashin da nake bin ki, da fatan babu wani abu." Gyara wa Anan zama ta yi ta ci gaba da bashi nonon tana gyangyaɗi har ta gama bashi, sannan ya karɓi yaron ya bata macen. Ya saka shi a kafadar shi yana bata nonon. A hankali ta kama rarrashin macen domin bata cika son nono ba, sai da ta yi da gaske sannan ta sha. Tana gama sha ta sake nonon, ita kuma ta gyara mata kwanciya sannan ta kwanta a kusa da bebin. Tuni barci ya gaba da su dukkansu, zama ya saka su a gaba tare da kallon sa yana murmushi da jin daɗin irin ni'imar da Allah ya yi mishi. A Kano wani irin ririta al'amarin Saratu yake koyan yanke farce baya barin ta yi, da za ta miƙe za ta yi wani abu take zai shiga fada. Da yake baki ƙaunar lafiyar ki da abin cikin ki shine bari ki kama wani abu salon ki zubda min cikin jikin ki. Ki hana ni sukuni. Dan Allah mu tsaki bani guri, bana son gulma da iyaye ko bani ban yadda ki murza ba. Balle ki zubda min ciki na. Matsa ki koma can da zama ina kallon ki. Ai yarinya ba ta gane komai sai neman fitina. Koma can ki zauna ki ta ibada da ambatan Allah shine aikin ki. Idan kika kuma neman kama aikin da ba naki ba, ni da ke aikin nan. Ire-iren waɗannan abubuwan da yake mata ya saka ta samun kanta cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Cikin ta ko ya samu mazauni sosai a jikin mahaifan tare da ƙara bunƙasa a gefen shi. A matsayi yake kwana saboda matsalar Nadara. Babu yadda ya iya ne, amma yana matuƙar buƙatar mace a rayuwar shi. Da ya ga haka zai sanya shi damuwa shine ya kama azumin Alhamis da Litinin, amma sauran ranakun ko buɗe mata kafa yake yayi ta goga kantomar riƙon shi har sai ya release yake barta. Bai taɓa yunƙurin shigar ta ba, amma yana buƙatar haka. Domin ya dinga yunƙurin yin hakan idan ya tana da bebin shi tuni yake janyewa. London Niha sun ijiye wasan da suke da dakta inda ta koma gurin saurayinta, ita kuma anya mahaifinta ya zo ya ɗauke ta ya maida ita can Pakistan, inda ya hada ta aure da wani yaron aminin shi mai suna Bilal. Wani abin tausayi, sai da aka ɗaura auren ta fahimci tana masifar ƙaunar Dr. Salim, shi kuma ya koma gurin Banafsha ɗin shi, dan ita ma bata yi aure ba, tana karatun ta tare da aikin waita a gurin cikin abinci na Second Wife a garin London. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah.